Dangane da rashin tsaro, Majalisar Wakilai ta nemi Buhari ya gurfana a gabanta. Mambobin Majalisar Wakilai a zamansu na yau Talata sun gayyaci Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana gabansu don yi musu bayani game da halin rashin tsaro da ake ciki a ƙasar nan. An zartar da ƙudirin ne bayan wata takaddamar da ta kunno kai a yayin muhawara kan ƙudirin buƙatar gaggawa da bincike kan kisan manoman da basu ji ba basu gani ba a ƙaramar hukumar Jere ta jihar Borno. Waɗanda suka miƙa buƙatar gayyatar Shugaba Buhari sun haɗa da Honorable Ahmad Satomi da Honorable Muhammad Tahir Monguno, sai Honorable Zainab Gimba, sai Honorable Mukhtar Betara, sai Honorable Malam Bukar Gana, sai Honorable Haruna Sheliya, sai Honorable Ahmadu Usman Jaha, sai Honorable Ibrahim Muhammad Bukar, sai Honorable Usman Zanna, sai Honorable Abdulkadir Rahis.